Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. A sha sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 21، حديث na 21. قال صلى الله عليه وسلم، ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad ra'aytu rajulan, haƙiƙa na ga wani mutum. Idan za a ba jumlar haƙƙinta a fassara, za a ce wallahi haƙiƙa na ga wani mutum, saboda ga lamul qasam ga kuma qad litahqiq. Laqad ra'aytu rajulan, haƙiƙa na ga wani mutum, yataqallabu fil janna, yana jujjuyawa a cikin aljanna. Wani aiki yayi? Fi shajaratin qata'aha, sakamakon wata bishiya da ya datse ta, fi zuhari tariqi, tana a tsakiyar hanya, kanat tu'dhin nas, ta zamo tana cutar da mutane, ta saki reshe gabjeje, in gari ya duhu ko dare reshe na iya sargahe mutum ya faɗi, inda tsautsai ya karaya ko ya samu matsala, ko ma inda ƙarshen rayuwa shi kenan magana ta ƙare. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaci wannan hadisi. Abun fahimta a cikin wannan hadisi, jama'a, shine muhimmancin gabatar da ayyukan alkhairi a rayuwa, kuma komun ƙanƙantar su. Kawai dai abun nufi ka yi dan Allah, ka yi dan Allah. Yanzu dai ga wani mutumi nan ya aikata aiki ɗan hikku wanda kwata-kwata ma bai mai da hankalinsa a kansa ba, ƙila ma bai kawo aljannar shi a dalilin wannan reshe da ya je cire. Ƙila ya yi karance-karancen shi na Ƙur'ani da na filfilin daransa da azumin man shi da sada zumuncin shi da farillan shi, su yake sa ran samun rahama a dalilinsu. Kaji bishiya ya je ya cire mare shi. Allah Allah, sai Allah ya shigar da shi aljanna a dalilin wannan aiki. Don haka jama'a, wannan ƙofa a wurin Allah har yau har gobe ila yawmil qiyamati maftuha, buɗaɗɗiya ce ga duk wanda ya aikin alkhairi in dai dan Allah, kuma Allah ya masa muwafaka, ya samu karɓuwar Allah ga wannan aiki, ma'ana Allah ya karɓa masa wannan aiki, Allah zai bashi irin abin da ya ba wancan ko ma sama da shi. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Maula subhanahu wata'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani a wata sura, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku ta aikata ayyukan alkhairi sai ku samu babban rabo. To ga wani bawan Allah da ya aikata abin alkhairi ya rabauta. Allah ya yi gaskiya ko bai gaskiya ba? Allah ya yi gaskiya. Wa man asdaqu min Allah hadithan wa man asdaqu min Allah qilan. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaite shi. Al hadithu thani wal 20, hadithi na 22, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ud'u Allah, ku roƙi Allah, wa antum muqinuna bil ijaba. Wannan wawul hal ne, alhali kuna masu yaƙinin samun ijaba, ko kuma alhali kuna masu sakankancewa da amsar addu'a. Wa alamu, ku sani, anna Allah ta'ala, cewa Allah maɗaukakin sarki, la yastajibu du'a'an, baya karɓar addu'a, min qalbi ghafilin, daga zuciyar rafkananne, lahin, mai wasa, mai rafkana da addini, mai wasa, wanda shi wasa shine a muƙabilin addininsa, wasa dai aikinsa kenan, ina ake wasa, tunaninsa ya za a yi je wasa, ba addini ba, ba guzurin lahira ba. To zai ta addu'a, Allah yana rabuwa da shi. Wanda ya damu da Allah, shi Allah yake damuwa da shi. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaci wannan hadisi. Abun fahimta cikin wannan hadisi, jama'a, shine Allah tabaraka wa ta'ala yana amsar addu'ar ɗayan matuƙar yayi addu'ar da yaƙini da ji a ransa cewa kai Allah zai amsa. Amma fa a sani, Allah baya karɓar addu'a wadda cikinta babu yaƙini, babu sakankancewa, babu ji a rai cewa Allah ya amsa, to Allah ba zai amsan ba. Allah tabaraka wa ta'ala ba zai karɓi addu'ar gafalalle ba, wanda ba ruwan shi da Allah da addininsa, sai dai wasa. Allah baya karɓar addu'arsa sai dai in cutar shi akai. Yawwa, duk tantirancin mutum da ashararancinsa, lallai in aka zalunce shi Allah yana saka masa. Shi Allah ya saka mun, to magana ta ƙare. A'adana Allah. Don haka kowane mai wasa da addini, mai gafala da addininsa, wanda baya sa yaƙini, baya ji a jikinsa in yana addu'a Allah zai amsa, to ya gyara mai irin wannan. Allah ya mana muwafaka.
Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawace shi. Al-hadith الثالث والعشرون, hadithi na 23, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma min musibatin, babu wata musiba, tusibul muslima, da za ta shafi musulmi, illa kaffara Allahu biha anhu, face sai Allah ya kankare masa zunubi a dalilinta, hatta shaukati yushakuha, har ƙayar da ake takata. Kana tafiya sai ka ji ƙaya ta ɗan tsire ka ɓul, ka ji zafi. To wanda ka yi haƙuri, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada mai girma a dalilin wannan ƙaya da ka taka. Matuƙar baka yi ashariya ba, matuƙar baka ɓata rai ba, in ka yi haƙuri, Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya ka a dalilin wannan tsira da ka sha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawace shi. Abin fahimta jama'a cikin wannan hadisi shine akwai lallasar zukatan bayi daga Allah Tabaraka wa ta'ala ga dukkan wanda aka shafe shi da bala'i ko musiba ko wani abu wanda ya sosa masa rai. Wannan abin a cikin kankin kansa ne, ko dukiyarsa ce ta ɗan taɓu, ko ahalinsa, ko ‘ya'yayensa, kai ko wani abu dai wanda ya jibince sa. In dai ya yi haƙuri ya fawala ma Allah, to ya sani ba a banza abin zai tafi ba. Kuma a cikin wannan jama'a akwai ishara daga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa Allah mai girman falala ne ga bayansa. Taskar shi ba ta ƙarewa, taskokin shi ba sa raguwa balle su ƙare. Ya saka ma dukkan musulmi akan ibtila'i ko jarabawar da ya aiko mishi da ita wadda ta so sa mai rayuwa, ya biya shi. Haka ne, sannan kuma ya biya mutum idan ya aikata ayyuka na alkhairi. In ba mai ƙarfin gaske ba wanda baya jin tsoron talauci ba, waye zai wannan? Kaji hatta shaukar yushaku, har ƙaya wadda za ta ɗan taɓa musulmi da farashin taurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu dhul fadli azim, Allah ma abocin falala ne, falala mai girma. Ma indakum yanfat, aku abin da ke hannunku bayi shine yake karewa, amma taskokin Allah, wa ma inda Allahi baqin, abin da ke wurin Allah wanzacce ne tabbatacce, bai raguwa balle ya kare. Allah ya mana muwafaqa. الحديث الرابع والعشرون, حديثنا 24, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, من زان الله صلى الله عليه وسلم يأتي: ما تركت بعدي فتنة، بنبر وتفتنة أبايانا با، أضر شيني دي با أضر بكسكريني، أضر على الرجال ما في توتر وغمزاجي، من النساء في دماتاي. رواه البخاري ومسلم، Bukhari da Muslim ne suka rawace shi. Jama'a, abun fahimta cikin wannan hadithi, wannan hadithi yana nuna mana lallai lallai mu ji tausayin mataye, kuma mu wasici na alkhairi, na tausayi, na rangwame a gare su. Su dai a cikin wannan rayuwa ta duniya suna cikin babban haɗari, haɗarin da har ya girma haɗarin da maza za su dinga fuskanta a rayuwa. Haka ne? Tare da cewa kuma su dama raunana ne, Allah ya halicce su raunana, sannan kuma Allah ya jarrabe su da haɗuwa da fitintunin da za su sha kan fitintunin da za su samu mazaje. Subhanallah, subhanallah. Na haka jama'a, wajibi ne gare mu mu ji kan mataye, mu ji kan 'ya'ya mataye. Allah ka ji kanmu baki ɗaya. الحديث الخامس والعشرون, حديثنا 25, قال صلى الله عليه وسلم, من زان الله صلى الله عليه وسلم يأتي: من صلى على جنازة, wanda ya yi magawa sallah, walam yatba'aha, bai bi ta zuwa kabari ba, ma'ana bai raka ta ba ko shine ma'anar bai bi ta ba, falahu qiratun, yana da lada kwatankwacin girman dutsen Uhudu ɗaya. Fa in tabi'aha, idan ya bi ta bayan ya yi mata sallah, falahu qiratani, to yana da lada kwatankwacin girman dutsen Uhudu guda biyu. Dutse ne fafare ne, ba ni da dutse ba, yana nan a Madinatul Munawwara. Allah ya ciyar da mu mu je mu gan shi ko mu koma mu ƙara ganin shi bayan mun gaida ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaci wannan hadithi. Abun fahimta jama'a cikin wannan hadithi shine, a wannan hadithi yana nuna mana girman ladan da ake samu idan an daure an yi ma mamaci sallah.
Idan aka daure bayan an yi masa sallah aka raka shi aka bi shi har zuwa gidan shi na gaskiya. Me hikimar faɗa mana wannan? Don mu ji gwaggwaɓan ladan da ke ciki. Jin gwaggwaɓan ladan da girmansa shi zai sanya ba za mu yi sakaki da yin sallar mamaci ba, ba za mu yi sakaki da raka mamaci zuwa gidan shi na gaskiya ba. Wal qirat, abinda ake ce makiraɗi shine dutsen Uhudu wanda yake a Madina. Na haka jama'a a sani yin sallah ga mamaci da daurewa a raka shi har kabarinsa yana daga ayyuka na biyun ƙarshe da kake da damar gabatar da su ga ɗan uwanka mamaci. In kai mai sallah ka raka shi, to aikinka da ya rage maka guda ɗaya ne tsakaninka da shi. Kafin kai mata ka ta zo dai kai ta mai addu'a. Duk wani abu da kake mai na alkhairi ya yanke, baka da hanyar sadan mishi da shi. Kai mai abinci, ka bashi kuɗi, ka bashi wani tallafi, ka gina mai ɗaki, ina shi da ya samu dahir. Don haka kan mi sakaki, yanda kai haka za a yi maka, kama tudinu tudan wa bi kailil ladhi takilu tuktal. Rabbi ij'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. La jikan mu baki da. الحديث 26، حديثنا 26، قال صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم ياتي: من صلى في اليوم والليلة، wanda ya salla a cikin yini da dare, 12 rak'atan, raka'a 12, tatawwu'an, ta nafila, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah ya gina masa gida a cikin aljanna. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaci wannan hadithi. Jama'a, abin fahimta a cikin wannan hadithi shine lallai wannan gwaggwaban aiki ko babban alkhairi babu wanda zai iya aiwatar da shi a rayuwarsa ya ɗau gabarar yinsa kullum, ya haɗa ma kansa raka'a 12 ta nafila don jin tsoron Allah da azabar ranar lahira, don sa ran alkhairin Allah da sakamakonsa da rahamarsa. Sai fa wanda dama Allah ya masa arzikin fifita rayuwarsa ta lahira akan rayuwarsa ta duniya, bai ɗauki rayuwar duniya a komai ba. Lallai kam sai kuma wanda baya iya mancewa da mutuwa, sai wanda ya yi imani da ranar sakamako da yin sakamako ɗin, ya yi da alkiyama da kuma sakamakon ayyuka, har gashi yana gudanar da ayyuka muhimmai, yana da yaƙinin za a biya shi a dalilin yinsu. To wa'innan raka'o'i 12 da safe ake haɗa su, da hantsi ake yin su, ko rabawa za ka kai shida da safe, ma'ana da rana, shida da yamma bayan magrib kayan kai bacci. To sai mu koma ruwayar Tirmidhi. Tirmidhi yana da ruwayar da ta yi mana tafsilin yadda ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam yake nufi a wajen wa'innan raka'o'i. Su ne kamar haka: raka'a biyu kafin sallah asubahi, ita ake kira raka'atal fajr, raka'atal fajr, raka'a biyun alfijir, raka'atal fajr. Sai kuma raka'a huɗu kafin sallah azhar, shida kenan. Sai raka'a biyu bayan azhar, nawa kenan? Takwas. Sai raka'a biyu bayan magrib, 10. Sai raka'a biyu bayan sallar isha'i, nawa kenan? 12 ta haɗu. Raka'a biyu kafin sallar asubahi, raka'a huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magrib, biyu bayan sallar isha'i. To mutum yana da wannan babban alkhairi na samun ginannen gida a aljanna duk sanda yi wannan aiki. Wallahu dhul fadl azim. In dai muka karanta falala Allah, girmanta da kaurinta ya isa, ba ta raguwa balle ta kare. Duk za a shiga aljanna, yan aljanna har wasu gidajen ma su saura. Allah ne fa, ba mutum ba ne, ba mala'ika ba ne. Allah ka yi mana muwafaka, Allah ka ciyar da mu alkhairinka duniyarka da lahirarka ya rabbal alamin. Alhadithu السابع والعشرون، حديثنا 27، قال صلى الله عليه وسلم: Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala subhanallahi wa bihamdihi, duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin, a cikin yini, mi'ata marratin, sau 100, hutat khatayahu, an sarayar da zunubansa, wa in kanat mithla zabadil bahri, ko da sun zamo misalin yawan kumfar teku. Subhanallah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Abin fahimta jama'a cikin wannan hadisi, lallai muna fahimtar cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufin jin kansa da gafararsa da falalarsa da alkhairinsa a gare mu. A dalilin haka ne mana tanadi, ya mana bukin ɗin ire-iren wa'innan azkarai, wanda a wajen yin su ba wahala, sauƙaƙa ne, sannan kuma a wajen lada suna da kaurin lada. Don haka jama'a, ƙofa ce Allah ya buɗe mana, in muna so sai mu shiga, in ba mu so kuma mu tsaya inda muke. Allah ya kiyaye mu, amma mu amsa kiran Allah da na manzan Allah. Wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ku ta zikirin Allah a rayuwarku da yawa, sai ku samu babban rabo. Wa man zada zada Allahu alai, in ka wuce ɗarin kuma Allah yana da abin biya, ba za ka kure shi ba. Yawwa, ba zai kuru ba. Allah ya mana muwafaka. الحديث الثامن والعشرون، حديث 28، قال صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم يأتي: من يريد الله به خيرا، وأن الله يكي نفن سدى الخير، يفقهه في الدين، سي باشي فهمت أتشكن الدين. رواه البخاري ومسلم. مسلم، بخاري da Muslim ne suka rawace shi. Abin fahimta cikin wannan hadithi jama'a shine girman addinin musulunci a wurin Allah. Kasancewar addini a wurin Allah, idan Allah yana nufin ka da alkhairi, yana ƙaunarka, yana son ka, farkon abin da zai haɗa ka da shi a matsayin ƙaunar da yake maka da san da yake maka da kulawar da yake maka, ba ya tara maka gidaje ko motoci ko gonaki ko filaye ba ko tsaba kuɗi ba ko wani abu na tarkacen duniya ba, ba wannan zai maka ba a matsayin ƙaunar da yake maka. Sai ya baka fiqhu wa fahamu dinihi, ya baka ganewa da fahimtar addininsa. Wanda kuma Allah baya nufinsa da alkhairi, sai ya shafa basirarsa daga gane addinin shi. Ga sunan muna gani rututu, an yi wani ilimin na daban, amma na addini wanda shine dahir, dan shi aka kawo mutum, shi za a yi wa mutum bincike kansa in ya koma ma Allah, amma kuma basirarsa ta ɓace a nan, sai hauma haumar duniya wadda ba a wuce shekara 150. Waliyadu billah. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Ga wurin da za a je diman da'im, mulamulan shekarun da ba sa karewa. Allah ka ciyar da mu, Allah ka ba mu fahimta a cikin addininka. الحديث التاسع والعشرون، حديثنا 29، قال صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم يأتي: نفقة الرجل على أهله، ciyarwar namiji ga iyalansa, ya ba su abin kari, ya ba su abin rana, ya ba su abinci na dare. In mai wadata ne, har tsakanin safiya da rana sai an ɗan ci wani abu. In wadata ta kai, har tsakanin na azahar da na dare sai an ɗan ci wani abu, sai an kawo kwamulashi. Haka ne masu sarari duk suna yi ga iyalansu. To sani ga albishir daga ma'aikin Allah, sadaqatun, sadaka suke bayarwa, lada suke tura ma kansu, suke ma kansu bukin ɗinsa a ranar lahira. Za su haɗu da wannan babban alkhairi, lada suke turawa a lahirarsu. Na haka a yi gaba gaɗi, a yi da gaske, a yi da gaske, a wadata iyali da abu na alkhairi mai kyau da daɗa na halali, na halali, na halali, na halali, a kula da wannan. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaci wannan hadithi. Abin fahimta cikin wannan hadithi jama'a shine mu sani gwargwadon ciyarwarmu ga iyalanmu, gwargwadon yadda Allah shi ma zai ciyar da mu. In muna rirriƙewa, to Allah ba zai ba mu yadda muke so ba. In muna sakan musu, Allah zai sakan mana. Inna Allah yanzilu al-ma'unata ala qadri al-ma'una. Haka wani hadithin ya ce, Allah yana kawo tallafi gwargwadon irin ɗawainiyar da kake. Allah ya mana taimako, Allah ka ba mu ikon yi, ka ba mu ikhlasi, Allah ka taimaka mana.
Da haka mazaje, a sakan ma iyali, ka a dinga lissafi daga wayewar gari zuwa yanzu ko awa 2 ba a ba na kashe ₦500 ko na kashe 5,000 ko har na kashe 10,000. Ka daina yin lissafi, sai Allah kai ma ya dinga baka a lissafi.
Ka dinga saka musu kawai, in dai buƙata gida yake kawai miƙa, ba ma ka san me ka kashe ba, kai ma Allah ya dinga baka bi ghairi hisab, ba lissafi. Allah ya mana muwafaqa. الحديث الثلاثون، حديثي na 30، قال صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: hajrul muslimi akhahu, ƙauracewar musulmi ga ɗan uwansa. Ba ni ba kai, ka take harka kai in yi tawa, ba na da buƙatar komai a hannunka, ai dama kake karuwa da ni, to me nake samu a wurinka? Wata tsiya kake amfana mu? Na ja layi, ko ba haka mutane ke cewa ba? Sai gane kuran shi, ba ni ba shi yanzu. To ka sani fa ga girman zunubin wannan aiki naka. Hajrul muslimi akhahu, ƙauracewar musulmi ga ɗan uwansa, ka safki dami, kamar zubar da jininsa ne. Girman yanke masa wannan zumuncin da ka datse a wurin Allah, girman wannan laifin kamar ka zidda jininsa ne, ka kashe shi. Rawahu Ahmad. Ai zumunci ka yanke, kuma lalle Allah ya tabbatar cewa duk mai zumunci Allah zai sada mai da rahamarsa, duk wanda ya bar zumunci Allah zai datse mai rahamarsa. Lallai akwai hadisin da suke ƙarfafa wannan hadisi da kyau da kyau. Allah ya mana muwafaqa. Subhanakallahumma wa bihamdik. Saboda haka jama'a, ka yi addu'a, a ƙara kulawa da zumunci, a ƙara haƙuri da 'yan uwa, mazansu da matansu, na nesa da na kusa, a bisa kyautatawarsu da rashin kyautatawarsu, a yi ta haƙuri da su har dai a samu a gama da duniya lami lafiya. Manzo Allah na cewa ba mai shiga aljanna sai mai sada zumunci, mai datsa zumunci baya shiga aljanna. Allah ya kiyaye mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.